Idan ana bin liman a bayyane,
Sallah bayyane.
yauwa, a bayyane, mamu zai karanta abin da liman ɗin yake karantawa ne shi ma a lokacin da liman yake karantawa a bayyane, wato ina nufin Fatiha da kuma sura da liman yake karantawa, ko kuma ba sai ya bi karatun ba?
Da limami na karatu a sirrance,
Na'am.
to Fatiha da wajibi ne mamu ya yi shi.
Na'am. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yakra umur kitab.
Na'am.
Wala la salata liman lam yakra kitab. Umur kitab. Ko me akwai hadisi da lafzi haka.
Mm.
Oh.
Man salla salatan wa lam yaqra fiha bi Fatiha ta fa khidajun na Muwatta na rubuta.
To ga su da umur kitab shine Qur'ani ya Fatiha.
Na'am.
To amma magana mafi rinjaye shine inda yana bayyana karatu,
Mm.
to yayin da yake karanta Fatiha, ina karanta Fatiha, shiru za ka yi ka saurara.
Na'am.
Ka yi shiru har ya gama.
Mm.
Ya gama Fatiha ya shiga sura, to kai shi ka yi Fatiha ɓoye wanda gurgudu kai za ka ji.
Mm. Na'am.
Wannan shine wasu malamai.
Mm.
To amma Ibn Taymiyyah da wasu malamai Malikiya suna gan cewa ma dama liman zai karanta Fatiha kana ji ko yana karanta sura kana ji, to kar ka karanta komai.
Mm. Na'am.
Shi suka ɗauko umuma.
Mm.
Allah ya ce in ana karanta Kur'ani fastami'u lahu wa ansitu.
Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allahu akbar.
Sun ce a nan ba za ka yi motsi ba.
Mm.
Dai limam ya gama Fatiha jinsa ka yi, ya shiga sura kuma ka ji shi.
Mm.
To saboda haka surajin magana a kansu kenan.
Na'am.
Wasu kuma shashi na Hanabila da wasu suna gan cewa tun da Allah ya yi manzo Allah ya ce la salata liman yakra umul kitab. Dai liman ya karanta Fatiha ka saurara ka ji. To ya cika sura shi ka yi Fatiha na ɓoye. Wannan ijtihadin suna neman mafita ne.
Mm.
Suna neman mafita ne. Amma abin da su wasu malamin suka fara ce a saurara, a saurara karatu.
Na'am. Mm.
In ya karanta Fatiha saurara, in ya karanta sura saurara. To shine ra'ayin su Ibn Taymiyyah da wasu Imam Maliku da wasu manyan malamai.
Mm.
Wasu malamai kuma sun ce duk yadda ka yi dai Fatihan da ka yi shi a ɓoye inda ya gama da yana karanta sura ka yi ƙoƙari ka karanta wannan Fatihan sannan ka saurari sura. Duk abin da mutum ya zaba a ciki yana da dalili madogara. Na fata an gane.
Na'am. Allah ya saka da alheri.